Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. To, a lokacin ƙarshen daular Bani Abbas an samu bayyanar a ƙarni na shida zuwa na bakwai bayyanar Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ana kiran mutanensa Taimiyyin, amma a yanzu sun shahara da Salafiyin ko Wahabiyin. Akwai mutanen da suka ɗauki fikirarsa suka yada ta, irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Kathir ad-Dimashqi da sauran malamai da suka ɗauki fikirar Ibn Taymiyya suka isar da ita ga duniya a cikin ƙalib, a cikin kwanan ilimi da tawilin ruwayoyi da hadisai. To amma rayuwar Ibn Taymiyya da masu binsa, musamman su Ibn Kasir da Ibn al-Qayyim, ta kasance an kuntata ta ta fuskacin sarakuna, saboda abin da muka faɗa a bayan da ya gabata cewa sarakuna ba su yadda wani tunani sabo ya sake fitowa bayan wannan, an rufe ƙofa ijtihadi. Shi kuma sai zo ya buɗe ƙofa ijtihadi ya kuma saba abin da ake akai. A lokaci guda kuma waɗanda hukuma ba ta yarda da su ba suna cikin tsanani na takurawa, wanda yake suna Shi'a. Shi'a ba samu kashe-kashe ba, Shi'a still dai guda ɗaya ce, sai dai sun samu wani abu. Akwai lokutan da sarakuna suka ranga ba wasu kuɗi a matsayin sunan Shi'a domin salatu sunan Shi'anci, sai su yi da'awar abin nan ilahantaka ga imami daga cikin imamai. Wani ya faru ga Imam Alhadi, kuma sannan har ila ba ma wannan ba, ya faru ga Imam Sadiq, wanda ya da'awar cewa Imam Sadiq annabi ne, amma Shi'a da kansu suka gama da su. Akwai gullata da gullatawa. Abin takaici a yau wahabiyanci yana raba shi an ci tunanin gullatawa saboda zaluntar wannan mazhaba, wanda su gullatawan su shi'an ne da kansu ma suka yaki gullata, saboda wasu bisa jahilci da son rai da son daga kansu da son suna, wasu kuma a hukuma ce ta sa su domin su lalata sunan Shi'a din. Kala kala ne kowanne a tarihi. In Allah ya sa muka tarihin gullata da gullata za mu ji su da abin da ya haifar da su da sauransu, Nasiriya da sauransu. Akwai wasu jama'u kamar Rawafid wanda su ma suka yi da'awar Shi'anci, amma Allah hakika ba su ne Shi'a ba. Rawafida daban, Shi'a daban, ba su yadda da imaman Shi'a ba ma sai wasu daga cikin 'yan kaɗan. Akwai Shi'a Zaidiya wanda su fiqihun su ma yawanci Shafi'i ne, wasu su Hanafi, yawancin su suna Shafi'iyya, kuma sun a yanzu haka suna da yawa a Yaman ne, kuma a Yaman ne inda suke rayuwa yanzu Shi'a Zaidiya. Su ma za mu ga alhaƙiƙa sunan Shi'anci da ake gaya musu sai dai dan musamaha, amma ba wai Shi'a can da ma'anar Shi'a ba gaskiya. So da haka duk wannan kashe-kashen ya faru cikin jama'un da ake kira Ahlus Sunna wal Jama'a daban-daban. So da haka Ibn Taymiyyah da ya zo da wannan ijtihadi nasa, ya zo da sababbin tunaninnika, sai zamanto duniyar musulmi bata bar shi ba, sarakuna kuma suka takura shi akan cewa ba zai yiwu ba ya zo da tunani sabanin abin da duniyar musulmi musamman ma sunna take a kai. Amma tunaninsa ya zauna bai samu ci gaba har lokacin da aka samu shekara 200 baya bayyana Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya zo ya ƙara wa tunanin Ibn Taymiyyah wasu tunaninnika a sama, ya kuma ɗauwara shi, kuma aka sami masa hukuma wacce a yau ita ce muke kira ƙasar Saudiya, wacce ke Maka da Madina suke cikinta, ita ke ɗauke da wannan tunani. Tunanin Ibn Taymiyyah ya samu ƙarfi ne sakamakon ya samu hukuma. Wannan ne abin da muke cewa mutane ba su gane ba kenan. Duk tunanin da yake da hukuma zai ƙarfi, duk tunanin da ba shi da hukuma zai rauni. Shi an ci ba komai ne ya sa shi ba shi da yawa ba yake da rauni a lokacin da sai saboda me ba shi da hukuma. Wannan shine wahabiyanci yanzu yana yawa a duniya saboda yana da hukuma mai ƙarfi wacce take kashe masa kuɗi. Duniya tana da fetur, za ta yaɗa shi da kuɗinta, ta yi masallatai da makarantu a duk inda take a duniya. Wannan ne yasa wahabiyanci yaɗu. Mu duba mu ga Najeriya da wahabiyanci yaɗu, yaɗuwa mai ban mamaki da yawan gaske. So da haka wannan shine yasa abin nan. Daga bayyanar Muhammad bin Abdul Wahhab zuwa yau an samu jama'u da yawa wanda dukkaninsu gaba ɗaya kaf suna koma zuwa ga Ibn Taymiyyah, alal aƙalla za su kai 40. Wasu suna koma a gare shi directly, wasu indirectly. Mu duba mu ga jama'a kamar jama'ar Ikhwan. Ikhwan ba fa Ikhwan Musulmi ba, Ikhwan Wanda suke a cikin Wahabiya suka yi tsanani har suka yi ƙarfin da suka zamanto sun mamaye Ka'aba, har aka yi rigima da su a Ka'aba, a kashe shugabansu a nan cikin Ka'aba. Ikhwan su Wahabiyawa ne da suka haramta komai, hatta da jarida idan an buga ta, tunda akwai hotuna, haramun ce, duk wani abu. To sun yi tsananin da ba shi da misali har suka kafirta. Su jama'a ce, mutanen Ibn Taymiyya, kamar yadda Ibn Taymiyya ta so, jama'a ce mai saurin kafirta mutane, saboda abubuwa da yawa sun cakuɗe musun. Allah da muka yi magana wahabiyanci za mu ji menene dalilin da yasa suke kafirta mutane, saboda ƙarancin sanin sauran musulmi da kuma inhisarin gaskiya da cewa su kaɗai suke da gaskiya, da kuma ƙarancin sanin istilahin sauran mutane, da kuma ba istilahi muhimmanci da cikin sauƙi, da kuma cakuɗa abin da ake ce usul aqida da masail aqida. Dole daga cikin bala'in da yasa wahabiyanci ke kafirta sauran musulmi, musamman ma ɗariƙun sufaye da shi a daman tuni an kafirta su da sauran, to ba ma su ba, hatta da sauran abin nan. A yau muna ganin mutanen Ibn Taymiyya abu ɗan ƙanƙani saboda suna da makami za su kashe juna. Mu duba mu ga Da'ish da aka fi da ISIS a yankin, da Alka'ida ta Suriya da ake cewa Jabhatun Nusra, su wanda yake nau'i ne na su ma Alka'ida ne. Alka'ida ma suna suna daban-daban a ƙasashe da inda suke, sukan samu suna daban-daban su sa kansu, amma da Alka'ida ce. Mu duba mu ga kan matsala ta hadisi ɗaya, cewa idan aka yi wannan bai'a sai wani ya zo da bai'a kashe shi, akan wannan kawai suke ta kashe juna, abin mamaki. Saboda haka in mun zo bahasin musulmi a yau za mu shiga wannan bahasi mu faɗaɗa shi don mutane su san me dalilin da yasa ake samu wannan matsaloli. To akwai Ikhwan, akwai Ansaru Sunna, akwai Salafiyya, akwai Jihadiyya, Taliban, Jundus Sahaba, Jundullahi, Ash-Shari'atul Muhammadiyya, At-Tabligh, Jihman, Albaniyin, Al-Hadis, ga sunan dai da sunaye da yawa. Hatta da Najeriya suna da sunaye da yawa: Al-Furqan, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Jama'at Ahlus Sunna lid-Da'wati wal Jihad, ga sunan da sunaye daban-daban, an Jama'atul Ansaruddin, Ad-Da'awa, Jama'atul Da'awa. A Najeriya duk suna da wannan suna, dukkaninsu gaba ɗayansu taimiyyin ne gaba ɗaya kaf, suna kuma zuwa ga Ibn Taimiyya da kuma wani lokaci Muhammad bin Abdulwahab a matsayinsa na mai tafsirin, mai bayani na abin da Ibn Taimiyya ya zo da shi. So da haka da abin nan Hizbut Tahrir da duk wata firka ta takfir a yanzu in general za ka ga ana kiranta Wahabiya, duk da akwai firqatut takfir daban, akwai Hizbut Tahrir daban masu tsanani a ciki da sauransu, akwai Jam'iyyatu Shar'iyya, akwai kasunan dai, akwai Nursiya a Turkiya, akwai Jama'atul Islamiyya a Pakistan, akwai Al-Azahira a Misra, ga sunan dai. Amma suna da bambance-bambance ɗan kaɗan a wani lokaci, amma dukkanin suna koma zuwa ga mutum guda, shine wato Ibni Taimiyya. So da haka wannan abin da ya jawo wannan rarraba a cikin duniyar musulmi, sakamakon Ibn Taimiyya da ya zo ya buɗe ƙofar ijtihadin da ya so, kuma sai zamanto mafi haɗari shine kafir sauran musulmi, sai haifar da wannan matsaloli. A yau ga duniyar musulmi da ta koma. Wannan tunani ya rushe Pakistan, ya rusa Afghanistan, ya rusa Iraki, ya rusa Yaman, ya rusa ko'ina ɗaya bayan ɗaya, ya rusa Najeriya, ya rusa Somali, ko'ina yake ya rusa shi. So tunani ne wanda yake ganin ɗaya ɓangaren a matsayin kafiri, yake kwaɗaitarwa ma a kashe shi, yake cinna mutane akan juna a kashe shi. Idan aka ci sa'a ba su imani da ɗaukan makami ba, to sai zamanto duk da haka wa'azozinsu za ga suna neman kafirta saura, kuma da'iman suna neman a kai hari kan wani, wani kafiri ne, wani fasiki ne, wani da'iman kan musulmi. Gaba ɗayan tsananin su kan musulmi ne gaba ɗaya a duniya, duk inda suke. Shi yasa duk inda suke musulmi ba zai ji daɗi ba. Suna musulmin amma ɗan uwansu musulmi ba zai ji daɗi ba saboda sun kafirta shi. Sannan kuma idan ko suka ɗau makami, to shikenan ƙasa ta gama yawo. Akwai a gabashin Najeriya waɗanda suke da makami, mun ga yadda suke. A Somali wanda suke da makamin gaske. Idan wanda ba su imani da ɗaukar makami ba ne, suna ganin ba zai yiwu ba a ɗau makami, sai dai a yi wa'azi a shiryar da mutane, to su masu da kuma za ga suna kafir sauran musulmi, suna ma neman a kai wasu hari a kashe su daga ciki. Misali a Najeriya ishe mu wa'azozin da ake na kafirta Shi'a da ɗariƙa da neman ma a gama da su. An ji ba ku ɗau makami ba, kuma ba ku ce a ɗau makami a yaƙi ba, kamar yadda wa'ancan suka ce a ɗau makami wa'anda suke gabas maso Arewa na Najeriya. Amma kuma kuna wa'azi wanda yake cikin irin wancan na kafirta musulmi da neman a kai musu hari da neman a kashe wasu ɓangare, musamman shi da suka fi tsananin ƙiyayya, daga baya kuma da ɗariƙa da sauransu. To so da haka wannan haka tunanin yake, ba yadda za ka yi da shi, haka yake. Dole ne da buƙatar a zauna da masu irin wannan tunani a gamsar da su cewa kuskure ne tunanin da suke yi, domin su dawo turba sahihiya ta daina kafirta musulmi da daina kwaɗaitar da kashe musulmi. So da haka sai zamanto wannan saɓanin yana nan har abada, kuma ya ci gaba har yau a cikin duniyar musulmi. Babban bala'in da ya haifar da wannan musiba, wanda yake ban taɓa ganin wani ya yi bayani ba a rayuwata kansa, shine rashin gane sirrin da ya sa duniyar musulmi ta yi kace-kace haka. Babban musiba shine rashin fahimtar imami bayan manzon Allah. A yanzu misali, kwanan nan aka kai wani kotu a Saudiya, za a kashe shi saboda me? Saboda ya wulaƙanta Sarki Salman. Za mu ga wasu ana kashe su saboda kawai sun ce ba su yarda da sarki ba. Saboda me? Saboda rashin fahimtar musulunci ce ta wannan mutane. Me yasa kuwa? Saboda sun ɗauka wannan sarki wilayar da yake da ita ita ce wannan wilayar da manzon Allah ya ba Ali. Sun ɗauka sarki wilayar irin wilayar manzon Allah ce. So da haka wanda bai masa bai'a ba, wanda bai bi sa ba, hukuncin sa kisa. Babban bala'in da ya faru kenan. Da tun farko Ahlus sunna sun ce wilayar manzon Allah tana da wasu ma'anoni. Wilaya da ma'anar ƙadasa, wilaya da ma'anar wajabcin biyayya, wilaya da ma'anar wilayar makomar addini, wilaya da ma'anar makomar ilimi, wilaya da ma'anar. Sai suka bar wilaya ta matsayin tafi da ofis a hannun sarakuna. Suka bar wa, suka ƙwace wannan, muji a ƙwace wannan wilayar, an ƙwace ta daga Ahlul Bait. Amma sauran wilayar sai a ce to shikenan, tunda manzon Allah ya ce halifinsa 12 ne, su ne waliyansa, Imam Ali na farkon su, sauransu, wannan wilaya tana hannunsu. Daga su har sarakuna, idan ba su samu matsala ba, in sun samu matsala za su koma musu. Wilaya mai tsarki da kadasa tana hannun wannan 12, su suke da wannan matsayi, su suke da wilayar wajabcin ɗa'a, su suke da wilayar wajabcin koma musu addini, su suke da wilayar tsarki. Da shi kenan sun huta, da ba a samu wannan matsalar ba. Amma tun da aka kuskure tun farko, shikenan matsala ta ci gaba kenan har abada, har sai da aka kawo wannan gyara. Insha Allah idan za mu ci gaba da tarihin musulmi, za mu dawo baya sosai. Wannan a taƙaice muka faɗi wannan abin da ya faru a dunkulin duniyar musulmi. Za mu dawo baya kaɗan mu ga menene a baya ya faru har ya haifar da wannan, wani tunanuka ne suka faru a lokacin halifofi da lokacin Umayya da Abbasiya har suka haifar da abin ya zamanto har yanzu yana nan duniyar musulmi tana cikin rarrabuwa da babu wani maɗinki da isa ya ɗinke soje ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.